Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar Kara, kashi na 34. Malam Kabiru na kaiwa na ya kasa ƙwaƙwaran magana. A dole ya fice, sakamakon kuka da ya taso masa. Hashim ya dubi Hayat wanda ke kuka har da shashsheka, kansa a ƙasa. Sai dai Malam na cewa Fu'ad rai a hannun Allah ya ɗago. Da gaske Fu'ad ba shi da lafiya? Me ya same shi? Hayat ke tambayar Hashim a ruɗe. Dan baƙin ciki Hashim kasa magana yi. Ya juya ya bi sahun Malam. Yana ji Hayat na kwala masa kira kamar maƙogaransa zai cire, amma ko juyowa bai ba. A mota suka iske Adam ya haɗa kai da stiyarin mota ya shiru. Malam ne ya shiga yi masa nasiha mai ratsa zuciya akan haƙuri da yadda da ƙaddara. Haka ya daure ya kai zuciya nesa suka fice. Har a lokacin yana da na sanin kasancewar Hayat mahaifinsa. Ƙarfe 3 da mintuna na dare ya ƙura mahaifiyarsa idanu kasancewar ranar ita ta taya shi kwana a asibiti. Sai kuma Adam da ke nashi ofis ɗin yana aiki, sai dai ya kalle ƙosu ya koma. Aikin ma yana yin sa ne kawai, amma zuciyarsa babu daɗi. Domin magana mahaifinsa babu inda bata zagaya a asibitin ba. Wasu sun san mahaifinsa ne yayin da wasu ba su da labari. Rantsa ido yana mai jin sautin kukanta a cikin sujada. Ya mirgina ya juya mata baya. Kwanciyar ma duk sai ya daina jin daɗinta. Wannan ta sa ya miƙe zura takalmi, har ya sa ƙafa ya fita daga ɗakin bata sani ba. Kai tsaye ofishin Adam ya nufa. Asibitin shiru, sai tsilli-tsilli kake ganin jama'a. Ya same shi shi ma kwance akan tirisita yana sauraron karatun Ƙur'ani a wayarsa, idanunsa a rufe. Ƙarasawa ya zauna kusa da ƙafarsa, wanda ya sa Adam ɗin ya ɗan firgita. Ya dube shi, sannan ya miƙe bayan ya ɗauki waya daga kan ƙirjinsa ya kashe karatun. Fu'ad lafiya? Ina Umma? Fu'ad ya kwanta da kansa akan cinyar Adam, sai kuka. Kuka sosai yake kamar yaron goyi, ya kasa cewa uffan. Dodakiya irin ta Adam, sai da ya ji hawaye na gangaro masa. Ya kunna karatun ya ci gaba da saurare, ba tare da ya ce masa uffan ba, bai kuma hana shi kukan ba. Tana waye da Amira, wadda ita ma da kyar ya rarrashe ta, har sai da malam ya haɗa da nasiha kafin ya shawo kanta ta nutsu. Suna da labarin komai a yanzu, dangane da tsane da mahaifinsu ya musu tun haihuwarsu. A cewar shi sun masa zuwan bazata duniya, kamar shi ya halarce su. Amir dama shi ko a jikinsa, don bai ɗauke shi matsayin uba ba tun tashinsa. Ya fi girmama Adam a kansa. Ya tabbatar da Adam abin ya shafa, zai yi abin da ake kira da kusan hauka. Ka yi haƙuri, kuka ba zai mana maganin komai ba. Ta faru ta ƙare, sai addu'a kawai. Adam ya furta a ƙarshe. Fu'ad ya ɗago, don zuciyarsa ta masa daɗi fiye da farko, sakamakon karatun Ƙur'anin da Adam ya kunna. Na yi baƙin cikin kasancewarsa mahaifinmu. Ina ma ana sauya uba. Murmushi mai ciwo Adam ya yi. Ganin ire-iren kalaman da ya saba furta ne tun yana ƙarami Umma na kuɓarsa. Turo ƙofar da aka yi a firgice ya sa suka kalla. Umma ce. Ganin Fu'ad tare da Adam sai ta sauke ajiyar zuciya. Ta rufe ƙofar ta shigo sosai. Haba Fu'ad, ka faɗar man da gaba. Na yi zaton ko sace ka akai. Kada ka ƙare min irin wannan. Cike da so da ƙauna irin ta ɗa da mahaifiyarsa yake dubanta. Haƙuri ya bata daidai sanda Adam ya kashe karatun. Ta zauna tana dubansa a nutse. Ku yi haƙuri, kada ku kasa cinye wannan jarabawa da Ubangiji ya ɗora a kanku. Ku sani cewa kowane bawa da ke doron ƙasa akwai irin tasa ƙaddara. Babu yadda muka iya, haka Allah ya so. Wa ya taɓa tsammanin fitowar bara gurbi irin Hayat daga zuri'ar Malam Abdallah? Mutum mai yawan ibada da tsoron Allah. Sai dai ku sa a ranku, da a ce ban aure shi ba, ba zan sami yara masu albarka irin ku ba. Fata na ku haɗa kai ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ina alfahari da ku, hakan kan rage min baƙin cikin da na ƙunsa a hannunsa. Kalamanta sun sanya zukatansu sosai. Kwankwaso ƙofar da aka yi ne ya ɗauki hankalinsu. Nurse ke sanar da Adam ana buƙatar sa a emergency. Hakan yasa suka miƙe suka koma ɗaki, shi kuma ya fita. Ranar Litinin, cikin watan Maris, da misalin ƙarfe 9 na safe, kotu ta cika maƙil da jama'a waɗanda abin ya shafa har ma da waɗanda bai shafe su ba. Can a gefe guda, Umma ce tare da Maryam, sai su Hajiya Karima da Alhaji Idris, sai kuwa Hashim da suka Lisat, waɗanda suka zo ranar Lahadi. Humaira ba ta yi gigin zuwa ba, don ta san zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Adam na zaune ya zuba ido ya ga ta inda za a fara, Haidar suka bari a wurin Fu'ad. Jim kaɗan alƙali ya shigo, aka miƙe, har bayan zamansa sannan kowa ya koma ya zauna.
Bayan kotu ta nutsu, alƙali ya gama 'yan rubuce-rubucensa kafin ya nemi jin shari'a ta farko a rana. Rijistara ya miƙe ya karanto shari'a kisan Alhaji Haisam, wanda ake zargin Hayat da Salma. Daga nan aka fito da Hayat da Salma zuwa wurin tsayuwar mai laifi a kotu. Idanun kowa akan Salma da Hayat, sa'ilin da aka tuso ƙeyarsa cikin kotun. 'Yan uwansa suka kalle shi. Gaba ɗaya ya muzanta, ya koma kamar ba shi ba. Adam ya kau da kai saboda ɓacin ran da kallonsa ke jawo mishi. Bayan zamansa, Barista Ridwan ya miƙe soma gabatar da kansa. Sunana Ridwan Munir, daga Kano State Ministry of Justice, mai fafutukar kare haƙƙin wanda aka kashe, Alhaji Haisam. Ina neman kotu da ta bani damar yin tambayoyi ga waɗanda ake zargi da aikata laifin. Kotu ta baka dama, faɗin alƙali. Ya yi godiya sannan ya ƙarasa ga Salma. Hajiya Salma ko? Ta gyaɗa kai tana share hawaye. Hango inata da ta yi tsamo-tsamo a cikin 'yan kallo tana zubar da nata hawayen. Dama banda inna, bata sa ran ganin wasu daga cikin dangi ba, don bata ɗauke su mutane ba. Shekara nawa da aurenki da tsohon mijinki marigayi Alhaji Haisam? Mun kai shekara 12 tare kafin ya rasu. Barista Ridwan ya jinjina kai. Kuna tare ya rasu? A'a. Abin da kowa ya sani ne. Alhaji Haisam ya rasu a sanadiyar hatsarin mota, wanda kuma a ƙarshe aka gane cewar kashe shi aka yi, bisa la'akari da bayanan da ya bari a kundin sirrinsa. Ya miƙa kundin sirrin ga rijistara, shi kuma ya miƙa ga alƙali. Salma ta bi kundin sirrin da kallo tana mai mamaki. Ashe sirrinsu ya jima a ɓoye, bayyanuwarsa ne sai yanzu. A cikin wannan kundin sirrin, wanda ya zama mallakin marigayi Alhaji Haisam, ya yi bayanin yadda tsohuwar matarsa Hajiya Salma da tsohon saurayinta Dr. Hayat suka ci amanarsa ta hanyar da ita Hajiya Salma ta kai mishi ɗan da ba jininsa ba a matsayin nasa don wata manufa ta ta daban. A ƙarshe bayan asirinta ya tono, sai suka ci mara ganin bayansa ita da tsohon saurayin nata Dr. Hayat. Marigayi Alhaji Haisam ya rubuta tun daga sadda ya ji wayar da ta yi da shi Dr. Hayat akan fitowar da za ta yi ta aure shi har zuwa sanda suka soma barazanar kashe shi. Barista na kaiwa nan, jama'ar kotun suka soma ɗan kuskus har sai da alƙali ya tsawatar. Hayat kansa a ƙasa hawaye kawai yake, dan jikinsa ya gama yin sanyi, yayin da ita kuwa Salma ke rarraba idanu, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Barista Ridwan ya dawo gare ta. Hajiya Salma, da kanki kika shaida a ofishin 'yan sanda cewar kina da hannu a kisan Alhaji Haisam. Haka ne? Ta gyaɗa kai. Haka ne. Ko za ki iya bayyana a kotu ta yadda aka yi kuka kashe shi? Salma ta ɗago ta dubi ɓangaren da Maryam ke zaune da 'yan uwan Haisam. Ta sauke kanta, murya da jikinta suna rawa ta soma magana. Tun aure na da Haisam nake da burin na haifa masa ɗa, domin kawai ya zamo magajin dukiyarsa. Sai dai shekarunmu 4 ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Wannan abu ya tashi hankalina, ganin har a dangi an so mazuga shi akan yayi aure. A wannan lokacin ne kuma sai na samu ciki. Kulawa da kyautatawa babu irin wanda Haisam da 'yan uwansa ba sa nuna min. Sai kawai hajiyarsa da muke samun rashin jituwa kaɗan, sakamakon tun farko bata ƙaunaci aure na da shi ba. Wannan bai dame ni ba, saboda irin yadda Haisam ke so na. Ranar farko da na soma zuwa awo a asibiti, muka haɗu da Hayat. Ya mamakin gani na, haka na nima kaina ban yi zaton zan sake ganinsa ba, sanin da na yi ɗan Yoba ne, karatu ya kawo shi Kano. Ganin da Hayat yake min asibiti ya sanadin tasowar tsohuwar soyayya da yake min a baya. A hankali kuma sai ya kasance duk zuwan da zan yi asibiti, za mu haɗu da shi, za mu yi hira. Tun ba na biye masa har ta kai nakan wuna a ofishinsa. Babu labarin da baya bani akan matarsa Bilkisu da irin ƙiyayya da yake gwada mata, duk sabida ni. Nakan ji daɗi, ko ba komai Hayat na min mahaukacin so fiye da wanda Haisam ke min. Ciki na da watanni 4 aka yi min sakanin, aka gano cewar mace ce. Tun a lokacin na tashi hankalina, na tuna san ba haka na so ba, don na fi ƙaunar ɗa namiji fiye da mace. Hayat ya ta lallaɓa ni akan na haƙuri zai san abin yi. Lokacin yake bani labarin matarsa Bilkisu tana ɗauke da juna biyu, kuma watanni 1. Haka nan sakanin ya nuna cewar ita namiji ne a cikinta. Muddin hakan ta faru, shi mai iya ɗaukar abin da ta haifa ne ya bani, su zama yara biyu. Na yi wa Hayat kallon mahaukaci a lokacin, don har faɗa mukai, ganin ya raina min hankali. Da wannan na tattara na wuce gidanmu, na yi wa ina ta bayani. Ita ce ta ƙara ƙarfafa min gwiwa game da shawarar da Hayat ya kawo, ta kuma tabbatar min zai yi, tunda har ga irin soyayya da ya nuna min kafin aure na da Haisam. Halima ta kasance mazauniyar ɗaya daga cikin gidajen karuwan da a shekarun baya aka ƙona aka kuma tashe su. Ni na taimaka mata, ganin bata fi sa'ata ba. Kuma ko ba komai a lokacin ina buƙatar wacce za ta taimaka mana, kamar yadda Hayat ya sa ni na nemo.
Na kai ta nan gidan Haisam a matsayin 'yar aiki da inna ta samo min daga ƙauye. Ban ga alamun ya yarda da hakan ba, sai dai ya ƙyale ni ya kuma ce za ta iya zama. Duk wata ƙulla-ƙulla da Halima muka yi, ban ɓoye mata komai ba da kuma abin da muke so ta yi, ta tabbatar min ko menene za ta iya, tunda har na taimaka mata lokacin da asirinta ke shirin tonuwa. Lokacin da ciki na ya cika watanni 9, ina jin alamun naƙuda. Na ja Halima muka tafi asibiti ba tare da sanin mai gidan ba. Sai dai kuma ikon Allah, ina cikin wannan yanayi. Ita Bilkisun ma babu alamun naƙudar. Hankalinmu ya tashi, muka rasa abin yi. Ga lokacin Haisam ya ji labarin bani da lafiya, ya zo asibitin. Sai da na kwana 2 a wannan yanayi, sannan na haihu, kuma namiji na haifa, maimakon macen da aka ce an yi sikanin. Cikin ikon Allah kuma a rana aka kawo Bilkisu tana naƙuda. Hayat ya kai ta ɗaki kusa da nawa. Bayan ta sauka ya saurin ba nurse da ke cikin ɗakin umarnin fita. Sannan da ta yi matarsa ce, ya sa ta fice daga ɗakin. A lokacin Halima ta shigo ɗakin sanye da kayan aiki suka yi kicibis. Shi ya fice da jaririn, ita kuma ta yi ciki da jaririn da na haifa babu rai. Ta samu Bilkisu ta miƙa mata gami da bata haƙurin cewa abin da ta haifa bayan wasu 'yan sakanni ya rasu. Bilkisu bata kawo komai ba, ta yi hawayen rashin ɗanta. Daga nan aka gyara mata jikinta ta koma gida bisa umarnin Hayat da ya ce zai kula da ita a gida. Ni kuma sai ya kasance na rungumi jaririn da Bilkisu ta haifa matsayin nawa. Ni na shayar da Fu'ad, na raine shi, na mishi komai. Kafin bari na asibitin, Hayat ya tabbatar min muddin bai cika alƙawarin da na ɗauka nan gaba kaɗan ba, zai tona min asiri. Muka rabu akan hakan ma ba za ta faru ba. Salma na kaiwa nan ta yi shiru tana kallon fuskokin jama'a. Umma hawayen mata kasa yi, ta dai shiru tana zuba Salma ido, tana kallon abin kamar almara. Wato dai niyyar Hayat ya bata yadda ba jininta ba ta rena. Kenan da a ce jaririyar Salma na raye, zai kasance ita ce ta shayar da ita a madadin Salma. Wani wani irin son duniya ne, faɗin Umma a zuciyarta. Game da kisan Haisam kuwa, shawarar Hayat na bi. Muryarta ta kakare sai kuka. Jama'ar kotun suna kaico da Allah wadai, da kyar gurin ya tsagaita bisa tsawatarwar alƙali. Kafin barista Ridwan ya ɗora bayan ya mai da hankali ga Dr. Hayat, wanda baya ko ƙwaƙwaran motsi. Dr. Hayat Bello, kana tare da mu a kotu. Me za ka ce game da bayanin da Hajiya Salma ta yi? Hayat ya kalle shi, matashin yaron da bai fi sa'an Adam ba, yau shi ke titsiye shi akan mummunan laifi wanda da sa hannunsa a ciki. Me ya fi wannan ciwo? Ashe dai rumfar kara ba abin dogaro ba ce. Yau ga ranar ƙin dillanci. Duka bayanan da Salma ta bayar gaskiya ne. Ko za ka yi ƙarin bayani akan yadda kuka kashe marigayin? Hayat ya gyaɗa kai yana sharar fuska. Bayan fitowar Salma daga gidan aurenta, na samu damar aurenta na kai ta gidana. Muka ci gaba da bibiyar Haisam akan yayi duk abin da muke so ko mu kashe shi. Zuwan da muka yi ofishin Haisam tare da Salma na ƙarshe, na yanke shawarar kashe shi kafin asirinmu ya tono, saboda mu samu gadon Fu'ad. Tun Salma na gudun kada a yi kisa, har na samu a ƙarshe na shawo kanta, ta amince da hakan. Bayan na nuna mata wannan kaɗai ne hanyar da asirinmu zai rufu. Wannan ta sa tare da taimakon Gwaska. Gwaska wani ɗan fashi ne da makami. Na san shi sanadiyar Halima, kasancewarsa ɗaya daga cikin abokan ashirarancinta. Muka nemi da ya bullo da hanyar da za a kashe marigayin ba tare da jama'a sun lura da mu ba. Sai muka yanke shawarar kunce tayoyin gaban motarsa ta yadda zai yi tangal-tangal a titi har ya yi mummunan hatsarin da zai haddasa mashi mutuwa. Kotun kowa ya shiga faɗin albarkacin bakinsa. Umma ta dubi sashen Adam. Babu shi babu dalilinsa. Da alama ya jima da ficewa ma daga kotun. Maryam kuma kuka take sosai tuno tsohon mijinta. Kamar yadda su Nura ke share hawayen tuno da yayansu, mutum mai son zumunci da yawan fara'a ga kuma haƙuri. Ta ya kuka yi nasarar kwance tayoyin motarsa? Hayat ya ɗora. Gwaska, shi muka sa. Sanin da muka yi Alhaji Haisam mutum ne mai taimako, ya sa muka yi amfani da wannan damar. Wood Street hanya ce da babu yawan ababen hawa. Haka zalika sai a yi awanni 2 babu wanda ya gifta. Da wannan damar muka yi amfani, muka sa Halima ta ɓadda kama zuwa mabaraciya mai tsananin buƙata. Daidai sanda Alhaji Haisam zai wuce da motarsa, bayan fitowarsa daga gida, Halima ta tsaya a gaban titin da sanda, alamar makauniya ce. Ya faka motarsa, ya nufi wurinta da niyyar taimako. Sai kawai ta sa kuka tana bashi labarin yadda ta kwana ta wuni bata ci komai ba. Tsayuwar da Alhaji Haisam ya don taimaka mata, sai Gwaska ya yi amfani da wannan damar wurin kwance notunan tayar gaba ta ɓangaren direba. Halima na aikin ɗaukar hankalinsa har sai da Gwaska ya bar wurin. Ba mu tsaya a nan ba, na bi sahun mota tasa har zuwa inda hatsarin ya gudana. Domin ko mota ce ta yi ta juyawa a kan titi har ta ci karo da katuwar bishiyar darbejiya. Tare da Salma muka fito daga tamu motar, Bayan mun ɓadda kama. Ganin bai ƙarasa cikawa ba, na yi amfani da ɗan kwanin Salma na shaƙe wuyansa yayin da yake ta ambatan Allah. Salma ta ankarar da ni tahowar mutane, wannan ya sanya ni saurin sakinsa. Bayan mun tabbatar da ya ƙarasa, muka shiga mota. Muka bar gurin ba tare da mun tsaya ba. Kotu ta ƙara ɗaukar hayaniya. ‘Yan uwan Hayat kamar sa nitse tsabar kunya abin da ya aikata. Malam Kabiru ne kawai ya iya zuwa sai kawu Lawali. Barista Ridwan ya ƙara jefa Hayat tambaya. Bayan kashe marigayin, kun nemi kashe matarsa Maryam, a sada ta gano abin da ke faruwa. Ko za ku ba kotu bayanin yadda komai ya faru? Tabbas mun yi niyyar kashe Maryam, sai dai Allah ya ƙwace ta daga hannunmu. Ya ba da labarin yadda duk abin ya kasance da yadda suka sanya Gwaska neman ta. Bayan gama tattara jawabai, alƙali ya rubuce-rubucensa, kafin a ƙarshe ya ɗaga shari'a zuwa wani makon. Ya kuma ba da umarnin gurfanar da Gwaska da Halima a gaban kotu a zama na gaba. Haidar, kira dakta. Fuad ya furta a hankali yana dafe saitin zuciyarsa. Ganin Haidar ya yi tsaye sororo ya rasa abin yi sai kiran sunan Fuad ɗin. Magana Fuad ta farkar da shi daga suman tsayen da ya yi. Da sauri ya fice yana kwala Dr. Ibrahim kira, kasancewar shi ne on duty. Jim kaɗan suka dawo tare, sai dai ina, har ƙwayoyin idanun Fuad sun yi sama. Dr. Ibrahim ya iyakar yinsa, amma ya fahimci aikin ba nashi ba ne shi kaɗai, don haka ya nemi taimakon sauran likitoci. Nan da nan aka rufe akan Fuad. Haidar kuwa na waje tsaye yana hawaye. Amininsa tun yarinta, yau shine a wannan yanayi, babu halin da zai iya taimakonsa. Ya ji zuciyarsa ta karye, ya ciro waya da zuma ya kira Adam, sai kuma ya fasa. Jin wayarsa na ƙara ya ɗauka, mominsa ce, nan ya fashe mata da kuka yana bata labarin abin da ke faruwa da Fuad. Mintoci kaɗan ta iso asibitin tare da mahaifinsa, Alhaji Husaini Dukku. Ga duk wanda ke garin Kano, fuskar ba ɓoyayya ba ce a gare shi, a dalilin riƙe muƙamin mataimakin gwamna da ya shekarun baya. Hakan ta sa mutane da dama suka tsaya gaishe shi. Haidar ya faɗa jikin shi. Please Daddy, ba na son na rasa Fuad. Cike da lallami yake dukan bayan ɗan nasa. Da yadda Allah ba zai mutu ba, addu'a ya fi buƙata a yanzu. Suna nan tsaye Dr. Ibrahim ya fito, bai ko lura da mutane ba, ya iso ofishinsa da gaggawa. Haidar na magana bai ko juya ba, wannan ta sa Alhaji Dukku bin bayansa. Dakta, ya jikin Fuad ɗin? Dr. Ibrahim da ke ƙoƙarin kiran Uncle Hashim a waya, ya ɗago yana dubansa. Kamannin Haidar ya hango da kuma kamanninsa da tsohon mataimakin gwamnan garin. Suna na Alhaji Hussaini Dukku, mahaifi ga Haidar, Aminu Fuad. Hannu Dr. Ibrahim ya miƙa suka gaisa. Ciwon Fuad ina tsoron ya kasance ba na tashi ba. Yana cikin wani hali mai ban tsoro, ga ƙarancin kayan aiki da muke fama da shi a asibitin nan. Idan son samu ne, ya kamata a fitar da shi ga ƙwararrun likitoci su ceci rayuwarsa. Alhaji Dukku ya girgiza kai. Idan da dama ina son ganin ɗan uwan nasa. Yanzu haka sun je wata shari'a, amma na tabbatar yana. Ƙofar da aka banko ya ɗauki hankalinsu baki ɗaya. Adam ne a hargitse. Ibrahim, me ke faruwa? Ina Fuad? Hannu Alhaji Dukku ya ɗora akan kafaɗarsa. Ka nutsi ɗana, insha Allahu babu abin da zai faru da Fuad. Ya san kowaye, mahaifin Haidar ne. Da kyar ya samu ya zauna. Dr. Ibrahim ya mishi bayanin akan lalle sai dai a sauya Fuad asibiti, duba da ƙarancin kayan aiki da suke da shi. Sannan ana buƙatar a mishi aiki a zuciya da gaggawa. Ana Alhaji Dukku ya yanke shawarar sauya mishi asibiti. Adam bai wani ja ba, fatansa ɗan uwansa ya samu lafiya. Ba jimawa su Hashim suka iso har da Umma, wacce ke kuka. Jin shawarar da aka yanke na fitar da Fuad waje ya ƙara tada hankalinsu. Da kyar suka samu ganinsa. Gaba ɗaya ya sauka, fuskarsa ta yi fari fat, rai ba a bakin komai yake ba. A kwanaki 5, Fuad ya samu sauyin asibiti. Likitoci ne fararen fata waɗanda suka ƙware a fannoni da dama. Zaune take ta ne cikin kujera, ta zurfafa cikin tunanin rayuwa, ta ji sallamar mahaifiyarta. Ta ɗago da sauri tana mai amsa kafin ta ƙarasa a guje ta rungume ta. Maryam ta ture ta ta wuce cikin fuska a ɗaure. Wannan ya ƙara kashe mata jiki. Ɗakin Hajiya Karima ta shige suka gaisa. Ta jima sannan ta fito. Mama, ina wuni? Harara Maryam ta watsa mata lokacin da take zama. Ba zan amsa ba. Aikin isa, kin kai. Ki nuna min cewa dangina ba komai ba ne a wurinki. Kin isa ki sauya ƙaddarar Ubangiji? Ki faɗa min. Daga kan Adam har Amir, a cikin ransa suna jin daɗin yadda mahaifinsa ya kasance ne? Ke ga ki isassa wacce ba ta amfani da iliminta. Har kin san ki ja da ikon Allah? Dadan ta su ne, an faɗa miki za su so kasancewar mahaifinsu irin Hayat ne? Wata nawa kika yi tare da su? Kin taɓa ganin wata mummunar ɗabi'a a halayyarsu? To wallahi muddin ba za ki sauya tunani ba, da ni Maryam kike gaba, ba da ƴan uwana ba.
Kar ki sake ki tako gidanmu, muddin biki canza wannan banzan tunanin naki ba. Allah ya kaddara ta wannan hanyar mahaifinki zai rasu. Ki gode wa Allah kina da mahaifin ma. Waɗanda aka haife su aka watsar a bola fa, ba su ma san asalinsu ba. Su kuma su ce me? Sai su tsani duk wani mai uba? Da kyau Humaira, ga Fu'ad can rai a hannun Allah, har ana tunanin fitar da shi ƙasar waje. Shi da aka raba shi da mahaifiyarsa shekara da shekaru. Shi kuma sai ya ce me? Mu zuba ni da ke, tunda baki da kirki. Daga haka Maryam ta ɗauki jakarta ta yi hanyar waje. Tana dab da fita ta ji Humaira ta rukunkume kafafunta tana kuka, tana faɗin ta tuba, ba za ta ƙara ba. Zuciya irin ta uwa, sai jikinta ya mutu. Ta juyo ta dube ta a sanye bayan ta ɗago ta. Ba haka ake rayuwa ba. Da haka ake ɗaukar mutane, da dama da tuni sun mutu. Bilkisu jaruma ce, wacce ba kowa zai iya irin juriyar da ta yi ba, ba kowa zai jure abin da ta shaƙa ba a rayuwa. Haƙuri babu wanda ba ta yi ba. Har ta mutu taban abin da Haidar ya mata da yaranta ba zai taɓa goguwa a ƙasa ranta ba. Ba zan ɗauki wannan sakarcin naki ba Humaira. Ban riƙi Bilkisu da yaranta akan komai ba. Kada na ƙara ji ko ganin kin musu wani kallo daban wanda ba na daidai ba. Gyaɗa kai Humaira ta yi tana shara hawaye. Tausayin Fu'ad ke ratsa dukkanin sassan jikinta. Wannan haka yake. Bai kamata laifin wani ya shafi wani ba, don ko Ubangiji ma baya kama wani da laifin wani. To Allah dai ya sa mu dace. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.